Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha iya Bago da ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Auwal ya isko Aisha ɗakin ta, to sai ya kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat babi na 24. Shi ma ya cire rigarsa ya yi saura daga shi sai farar singlet da gajeren wando iya gwiwa, haɗe da ware kafafunta ya ɗage sama kaɗan. A hankali kamar mai son ɗaya soma yin ƙasa da fant ɗin da ke sanye a jikinta har ya cire, sannan ya sauke bakinsa tare da zura harshensa cikin ƙasanta. Ya soma lasar gurin a hankali a hankali yana lumshe tsumammun idanunsa da suka soma canza kala. Wani irin sanyayyen daɗi ta ji ya tsarga mata haɗe da ratsa gaba ɗaya ilahirin sansar jikinta. Ta ɗan zabura kaɗan tana sauke numfashi da ƙarfin gaske ba tare da ta buɗe idanunta ba, illa numfashi da take fitarwa a hankali. Shi kuma ganin yadda ta zabura ya sa ya tsaya kaɗan yana dubanta cike da matsanancin shauƙinta, sannan ya sake kai bakinsa ya ci gaba da sakin ɗinta. Jin kamar ana zarar ranta sanadiyar sakin ɗinta da yake, ya sa ta soma buɗe idanunta a hankali har ta buɗe su duka fes ta sauke su a kansa. Durƙushe a gabanta yana faman aikin tsotsarta. A matuƙar razana ta ƙarasa buɗe idanunta tare da matsatsakewa da hannuwanta duka. Kallonsa take cike da matsanancin tsoro da mamakin yadda aka yi ya shigo ɗakin. A kiɗime take ƙare masa kallo tun daga fuskarsa har zuwa bakinsa da ke sauke a ƙasanta yana faman aikin tsotsanta kamar ya samu sweet. Wani irin bugawa zuciyarta ta shiga da ƙarfi kamar za ta fasa ƙirjinta ta yi waje. Gaba ɗaya halittar ƙarfi da mazakutarsa sun gama bayyana. Damtsan hannunsa da ke murɗe ta bi da wani irin kallo. Gaba ɗaya ta kasa yunƙurawa bare da tashi, sannan ta kasa furta daidai da kalma ɗaya gare sa saboda tsabar firgici. Samsam bata taɓa tunanin zai iya aikata hakan gare ta ba. Duk iskancin da suka sha yi tun suna yara har kawo girmansu ba su taɓa sakin ɗin junansu ba, har sai yau da hakan ya faru ba tare da saninta ba. Rintsa idanunta da ke cike da bacci ta yi tana jin wani irin mungun daɗi na ratsa ta ta ko'ina a jikinta. Don har lokacin bai zara harshensa a ƙasanta ba, tana jin tamkar ta riƙo kan shi ya ci gaba da abin da yake ne, amma ba za ta iya ba. Don haka ta hiɗiye maitarta ta soma motsa jikinta tana ƙoƙarin miƙewa, amma ta kasa sakamakon yadda ya riƙe cinyoyinta da ƙarfinsa, don riƙo ya yi mata ba na wasa ba ne. Shi ko fuskarta ya zuba wa tsamammun idanunsa yana ci gaba da sakin ɗinta yana lullumshe mata idanuwa. Da ƙyar ta samu ta iya buɗe bakinta cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Wai me haka ne bunayya? Wannan wani irin iskanci ne? Ya ina tsaka da bacci na zaka shigo min ɗaki ka damu rayuwata? Saboda ka saba harka da matan banza shi yasa baka jin tsoron yi min duk abin da ya zo cikin zuciyarka ko? Iskancinka ya fara damuna wallahi." Ta karasa faɗin haka a fusace. Kar ki tara wa kanki mutane, domin duk wanda zai zo ba zan daina abin da nake yi ba har sai na gamsar da ke, haka ni ma na gamsar da kaina. Ya ci gaba da lasar ƙasanta har da zura mata harshensa sosai yana tsotsarta. Ta yi saurin ɗauke numfashi tana runtse idanuwanta, tuni kuma ranta ya soma ɓaci saboda ta fahimci iskancinsa har da rainin hankali da sakacinta a ciki. Abin da take ji a tattare da shi ba zai hana ta taka masa barki ba. Kafin ka ce mi aiko ta tattara iya ƙarfinta gaba ɗaya ta hankaɗe shi ta hantsulo daga saman gadon. Yana dubanta a firgice, jikinta a sanyaye ta miƙe zaune daga kwancen da take ta duro daga saman gadon. Tana janyo doguwar rigarta ta ɗaura wanda iya breast ɗinta kawai ya iya rufewa. Tana fidda numfashi sama-sama. Santala santala cinyoyinta ya bi da kallo yana lasar lips ɗinsa kamar wani tsohon maye. Gaba ɗayan wadda ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Jikinta banda rawa babu abin da yake, domin har lokacin ji take kamar a mafarki ne Muhammad Awwal yake sakin ɗinta. Ji take ƙarya ne ba gaske ba, domin ba taɓa expecting ɗin cewar iskancinsa ya kai haka ba. Duk yadda ya sha gaya mata ɗaukar maganarsa shirme take. A hankali ta yi taku ɗaya biyu ta ƙarasa bakin ƙofar bayi ta janyo tawul, ganin rigar da ta kare jikinta da shi bata rufe mata komai ba, don har lokacin tsumammun idanunsa na kanta yana binta da ma'aikacen kallo. Ta ɗaura tawul ɗinta sannan ta zura doguwar riga tana ƙoƙarin sakin rigar ƙasa. A gigice ya ƙaraso gare ta yana ƙoƙarin haɗe ta da jikinsa. Ta yi saurin matsawa da baya tana zubga masa harara. "Ba na son abin da kake min Auwal, ba na so, ba na so, ba na so wannan iskancin."
Bari ka ji na gaya maka abin da baka sani ba. Tuni na yi deleting ɗinka a cikin rayuwata saboda bana buƙatar ka yanzu a cikin duniyata. Ka rabu da ni mana, ko dole na ce bana son ka? Baki isa ba, ya furta da ƙarfi, sannan a fasace yana kallon cikin ƙwayar idanunta. Baki isa ki deleting ɗina a cikin rayuwarki da duniyarki ba. Bari ki ji, duk duniya babu wanda zai kalli cikin ƙwayar idanunki yarda da cewar zaki iya barin Muhammad Awal daidai da saƙon ɗaya. Ba zan gaji da faɗa miki cewar ke ce kika man laifi kuma ke ya kamata ki bani haƙuri komai ya wuce, amma girman kai ya hana ki. A dole ba za ki kaskantar da kanki ba, yayin da kika san shi ma Awwal hakan take gare sa, ba zai taɓa kaskantar da kansa ba ya baki haƙuri bisa laifin da kika masa ba. Kuma zance ne na saba harka da matan banza ko iskanci, ke ce silar, ke ce silar mai da Awwal haka, ke ce silar komai. Awwal bai san komai ba sai da kika fara koyar da shi yadda zai yi rayuwa da ke, yanzu kuma kina ƙoƙarin guje masa, why? Ta juya masa baya tana dafa goshinta da hannunta ɗaya. Unexpected ta ji ya fisgo ta da ƙarfi, suna fuskantar juna. Kar ki kuskura ki juya min baya, ki fuskance ni sosai, ina son ki Muwaddat. Soyayyar da ni kaina ban san lokacin da ta shige ni ba har sai mun kamun kazar kuku. Abu ɗaya zan iya roƙon ki alfarma shine ki shirya cikin satin nan mu koma inda muka fi wayo. Sannan idan mun ce ki taimaka ki fito ki bayyana wa Ummi da Abi cewar ke ma kina suna kamar yadda nake mahaukacin sanyi, so that a yi mana aure kowa ya huta. Don ko kin auri wani, tamkar kin tsoma kanki cikin damuwa ne da tashin hankalin da baki san ranar fitar ki ba. Saboda ba zan bar ki ba, ba zan bar rayuwarki ba. Zan yi ta kawo rayuwarki ziyara da farmaki. Zan yi ta saduwa da ke saduwa irin ta aure har ma ki haifa min 'ya'ya da auren wani a kanki. Kin ga da mu zo ina bin ki ko kina bi na muna harkar banza, tunda na san kina so na, kina buƙata ta a rayuwarki, gara ki fito ki faɗa wa Ummi, tunda ni na bayyana musu amma har yanzu babu wata gamsasshiyar amsa daga gare su. Na san muddin suka ji daga bakinki za su fi yarda kuma su amincewa muradinmu. Ta janyo numfashi da ƙyar ta fesa masa a kyawawar fuskarsa ba tare da ta yi niyyar aikata hakan ba, sai dai kusancin su yayi saurin runtse idanunsa yana ɗauke numfashi. Wallahi Allah Muwaddas, kar ki kashe ni please. Ta yatsa na fuska tare da matsawa kaɗan, ta bi ta gefensa ta zauna a gefen gado ba tare da ta ce masa komai ba illa tagumi da ta yi. Ya ƙaraso ya tsugunna a gabanta yana shafo hips ɗinta da hannuwansa duka. Don girman Allah ki fuskanci lamari na Muwaddas, ina buƙatar ki a rayuwata. Ke ce min wani abu mana, duk da na san kalaman bakin ki ba masu daɗi ba ne a halin yanzu, amma at least say something to me please. Ina buƙatar jin wani abu daga gare ki. Ta yi masa banza tamkar ba da ita yake ba. Ya kamo tafukan hannuwanta cikin nasa yana murzawa cikin wani irin salo da ba ta yi experience ɗinsa ba. Wallahi Muwaddas, son ki nake yi, ba sha'awar ki bace kawai a cikin raina. Hakika soyayyar ki ce ta sa na nake matsanancin sha'awar ki, domin duk inda so yake dole za a samu sha'awa a gurin. Ya ɗaura kansa saman cinyarta, still hannunsa na cikin nata. Ta san zai iya kwana a haka idan bata yi wani abu ba, don haka ta ce shikenan, na ji, zan shirya cikin satin nan wuce, amma dan Allah ka tashi yanzu ka fita daga ɗakin nan. Ka san tsarin gidan nan ba kamar gidanmu ba ne da babu idanun kowa a kanmu. Bai ce mata komai ba, ya miƙe tsaye yana dubanta. A zahirance take kallon halittar ƙarfin jikinsa da ke a murɗe, alamar yana ba wa jikinsa kulawar da ta dace, sannan ko ina a jikinsa kwance yake da gashi tamkar ta jarirai, sai sheƙi suke zubawa. Saurin rantsa idanunta ta yi, ya ɗauko rigarsa yana ƙoƙarin maidawa tare da cewa ke ma kina sha'awa ta ko? Ta yi shiru domin ko ta ce za ta yi magana muryarta ba za ta fito ba. Ya dawo ya tsaya a gabanta yana kallonta. I love you, Aisha. Ranta a ɓace ta ce don girman Allah ka fita ka bar man ɗaki. Ya yi shiru na tsawon minti 2 sannan ya juya ba tare da ya sake furta komai gare ta ba. A hankali ta buɗe idanunta tana duban ƙofar sannan ta furta love you more. Amma ba zan iya wannan rashin kunyar ba Banayya. Ba zan fuskantar da Ummi da zancen ina son ka ba, sai dai idan son ka yayi ajali na. Gara tun wuri na yi ƙoƙarin cire soyayyar ka a cikin raina, domin soyayya saka buri ne kawai, ba zan yi nasara ba. Gara na yi tunanin mallakar wani a rayuwata amma ba kai ba. A hankali ta zame ta kwanta tana janyo filo ta ɗaura a kan.
Ɗayan filo kuma ta manna a kirjinta ta matse gam, tana jin tamkar Auwal ne runguma a jikinta. Gaba ɗaya ba ta ganin sauran mazan duniya da kima ko darajar da zai sa ta so su. Ita dai Auwal shine mutumin da take jin za ta iya sadaukar da rayuwarta gare sa, amma ba za ta iya aurensa ba duk rintsi saboda iyayensa ba su da muradin hakan. Na haka za ta yi ƙoƙarin ƙauracewa rayuwarsa. Washe gari duk yaran gidan sun tafi makaranta sai yar ƙaramin ƙaninsu a gida da Fa'iza wacce ciwon mara ya hana ta zuwa school. Tun bayan gama breakfast wadda ta ji ba ta son hayaniya da kowa kuma ba ta son kwanciya a ɗakin don Bunayya zai iya shigowa ya takura wa rayuwarta. Don haka tana fitowa daga wanka ta shirya cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar rigar material mai stone a gabanta tun daga sama har ƙasa. Ta ɗauki littafin ta ta nufi lambun gidan ta yi zamanta don ta shakata. Wasu lokuta daman lambun na ɗebe mata kewa saboda shuke-shuken korayen furannin da suke kewaye a lambun, ga tarin itatuwan kayan marmari iri-iri, abin gwanin sha'awa. Ni'imtaccen sanyin da ke bata daga cikin lambun yana ratsa kowane sashi na gangar jikinta wanda ke sanyaya mata rai. Shi yasa duk lokacin da take son ƙauracewa hayaniya takan nufi lambun ta yi zamanta tana shakar ni'imtacciyar iska mai ƙamshi da shiga jiki. Tun da wadda ta keɓance kanta ta samu natsuwa a zuciyarta, duk da wani ɓangaren zuciyarta na makale da tunanin Bunayya, amma haka ta dinga kawar da shi da lamarinsa sosai. Ta yi zurfi cikin karatu. A cikin gidan ko bayan Al'amin ya gama baccin gajiya ya shiga wanka ya fito ya shirya cikin kayan zuwa aiki. Ya sauko falon gidan ya iske Fa'iza kwance wacce ta buɗe bakinta da ƙyar ta gaishe shi. Ya amsa yana mamakin ganin ta kwance. Fa'iza, lafiya na ganki kwance kamar baki da lafiya? Wallahi yayin mara ta ke min ciwo amma na ji sauƙi. Ok, Allah ya sauke. Ya dan waiga inda ya bi tunanin ganin Muwaddat amma bai ganta ba. Shi ba abun ya tambayi inda take ba Fa'iza ta harbo jirginsa. Haka ya bar falon zuciyarsa cike da kwaɗayin son ganinta. Ko da ya je aiki ma wani yayi da tunaninta, sannan da tunanin abin da ke tsakaninta da Bunayya. Tunanin duniya yayi akan abin da ke tsakaninsu amma ya rasa samun gamsasshiyar amsa daga zuciyarsa. Dole da sa ya haƙura ya ci gaba da aikin da ke gabansa. To masu saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.